A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ci gaba da tattaunawa akan hanyoyin da ake bi a haifi ɗa ko ‘ya mai kaifin ƙwaƙwalwa, mai tsananin basira sosai. Wanda muka ce za mu bai wa uwa, wato mai ciki kenan, shawarwarin abubuwan da za ta yi da abubuwan da za ta bari tun daga wata na ɗaya har izuwa wata na tara domin samun ɗa ko ‘ya mai basira, mai kaifin ƙwaƙwalwa. Mun yi alƙawarin za mu tattauna zama tara, wato za mu yi bayanin abin da za ta yi a wata na ɗaya har zuwa wata na biyu, na uku har zuwa na tara. Wancan zama mun tattauna akan wata na ɗaya, mun faɗi abubuwan da za ta yi, amma har yanzu sakamakon tambayoyi da muke yawan samu, muna nan a cikin wata na ɗaya ɗin. Saboda haka a watan farko na ciki, idan har uwa tana so ta samu ɗa ko ‘ya mai kaifin ƙwaƙwalwa, mai kaifin basira, mai hikima, mai hankali sosai, kuma wanda ba zai zo da naƙasa ko tawaya ba insha Allahu, to ga hanyoyin da za ta bi. Farko dai akwai maganar abinciccika. Daga cikin abin da ya kamata ta ringa ci a wata na ɗaya na ciki shine korayen ganyayyaki. Korayen ganyayyaki ya ƙunshi irin su salad, su duk wani koren ganye, su alayyahu da kayan lambu, duka korayen abubuwa. Dalili saboda suna ƙunshe da folate. Shi kuma folate dama, wato kamar folic acid, mun yi maganar ko a wajen awon ciki ma dama lallai lallai ya kamata a ce a farkon ciki, tun daga farkonsa ana baiwa mai ciki folic acid tana sha aƙalla aƙalla 400 microgram a kullum kenan. Wato ‘yan wannan mutsi-mutsin ƙwayoyi da ake bayarwa lallai ne a ba mai ciki su ta sha tun a farko, suna ƙunshe da folic acid ɗin wanda shi ne ake samu a cikin korayen ganyayyaki ɗin. Abin da ya sa mukan yi shawara a yi prescribing ɗinsa a asibiti a riƙa bayarwa ana sha, saboda na cikin korayen ganyayyaki ɗin yawanci bai cika isa ba, sai an haɗa biyu, tana cin korayen ganyayyaki kuma tana shan wannan folic acid da za a bata a wajen awo a farkon ciki. Wannan zai sa ta sami folate mai yawa. Amfanin da zai yi shi ne yana taimakawa wajen ci gaban ƙwaƙwalwar ɗan tayin da ake halitta a cikinta. Idan akwai folic acid a cikin abincinta kuma tana shan wannan na asibiti, to za a sami rapid development na neurons na ɗan tayi ɗin, wato ƙwayoyin halittar ƙwaƙwalwarsu za su zamo masu kyau, za su zamo ready ta yanda za a haifo yaro mai kaifin basira irin yaron nan da za ka ji ana cewa yaro ƙanƙani ya haddace kaza, ya haddace kaza, ya fahimci karatu iri kaza, duka tun kafin ya girma. To in ta bi wannan shawarar ta cin korayen ganyayyaki wanda suke ƙunshe da folate da kuma folic acid da ake bata a wajen awo a asibiti, to wannan zai faru. Sannan daga cikin amfanin da za su yi mata dai su wannan folic acid na cikin korayen ganyayyaki na wajen awo shine za su taimaka wajen samar da ƙwaƙwalwa da laka ingantattu da kuma hana samun naƙasa da tawaya. Saboda rashin samun isasshen folic acid a cikin jiki yana sawa a haifo yaro ta yanda rufin laka na ƙashin gadon bayansa ba zai kulle duka ba, zai iya buɗewa daga ƙasa ta yanda za a samu abin yaron da ake cewa ya zo da matsalar da muke kira spina bifida, kamar irin wannan. Ka gani? Dubi wannan yaron ka gani, saboda ƙarancin folic acid a cikin abinci da kuma rashin shan wannan ƙwayoyin na wajen awo mutsi da ake bayarwa na sha kullum, to ƙarancinsu ya sa akan haifi yaro da irin wannan matsalar. Haka zalika kuma wani lokacin rashin kullewar rufin spinal cord ɗin zai iya zuwa daga sama, sai ya zamana ƙwaƙwalwa a buɗe, a haifo yaro komai ya kammala cif amma ƙwaƙwalwarsa a buɗe, wanda shi irin wannan yaron yawanci gaskiya ba yakan mutu ma tun kafin a haife shi, sai ya zamana a haifo a yi ɓarinsa, ko kuma yana da wahala ma dai a haifo shi da rai. Idan ya zo da rai kuma gaskiya zai rasu bayan ƙanƙanin lokaci. Lokacin da ita waccan matsala ta rashin kullewar laka ɗin daga ƙasa, wacce muka nuno hoton wannan yaro na ɗazu, ita kuma yaro zai iya rayuwa amma zai ci gaba da rayuwa da wannan ƙusumbi, ko kuma a yi aiki a cire ƙusumbin, A gyara kwanciyar laka ɗin, amma za ta bar shi da matsaloli iri-iri kamar irin su shanyewar ƙafa da kuma ƙarancin hankali. Yaro zai zama ko dolo haka mai dalalar da yawu, ko kuma zai girma, idan ya zo ɗan shekara 5 ko 6 ko 7, to sai ƙwaƙwalwarsa ta daina girma, hankalinsa ya daina bunƙasa. Sai ka ga ya kai shekara 20, 30, amma hankalinsa na ɗan shekara 5. So to wannan duk yana cikin, in an bi wannan shawara za a kauce wa wannan matsala. Daga cikin abin da zai taimaka wa mai ciki akwai cin man kifi. Idan an ce man kifi, ba wai man da aka soya kifi da shi ba, no. Shi kifin ya zamana in mai mai ne ko mai kitse, da za ta samu kifi mai irin wannan. Kifin kuma in son samu ne wanda aka kamo shi a cikin ruwan daɗi, ba na teku ko ruwan zartsi ba. Saboda su wa'innan yawanci sukan zo da heavy metals irin su mercury, wanda zai ba da wata matsala ta daban. Amma idan fresh water fish ne, wato kifin ruwan daɗi, kuma ya zamana mai mai, to a cikinsa ana samun fatty acid ɗin nan mai mahimmanci wanda yake da ƙaranci a cikin yawancin abinciccika, wato omega 3 fatty acid, wanda zai taimaka ƙwarai shi ma wajen bunƙasa ƙwaƙwalwa da ƙara mata kaifi da basira da hikima da hankali, ta yanda za a haifo yaro lafiyayye mai kaifin basira wanda zai dinga baiwa mutane mamaki saboda basirar da Allah ya bashi da hikima da hazaƙa. So cin wannan omega 3 fatty acids na cikin wanda aka fi samu yawanci a man kifi, though ana samu a wasu abubuwa, amma na man kifin ya fi yawa, ya fi zamowa in abundant. To abundantly ake samun sa a shi man kifi wanda ake samun sa a ruwan daɗi. Sai kuma cin abubuwa kaman ƙwai. Duka muna magana akan abinciccikan mai ciki a watan farko domin haifo yaro mai basira mai kaifin ƙwaƙwalwa. Daga cikin abin da za ta ci akwai ƙwai. Ƙwai yana baya ga abubuwan da suka shahara a cikinsa na wannan vitamin A wanda ita ƙwai take ƙunshe da shi, da kuma wato abubuwan da suka shafi protein na cikin shi wannan fari da sauransu dai, cholesterol da makamantansu. To banda wa'innan, a cikin ƙwai akwai sinadari da muke cewa choline. Shi choline ɗin nan ana samun sa a cikin ƙwai, kuma yana taimakawa shi ma wajen ci gaban ƙwaƙwalwar ɗan jinjirin da ake halitta a ciki, da kuma sawa a halitta masa neurons, wato ƙwayoyin halittar ƙwaƙwalwa masu kaifin basira extraordinary, wanda zai zarta sauran yara a hazaƙa da basira. So akwai wannan. Sannan yana da kyau kamar daga cikin abinciccikan da za ta ci kamar ‘ya'yan kabewa. Wato zubar da ƙwallon kabewa da ake yi kamar gaskiya asara ce, zubar da abubuwa ake masu matuƙar muhimmanci, saboda yana ƙunshe da zinc. Wannan zinc kuma yana taimakawa ta yadda za a sami proper development na brain ɗin, ƙwaƙwalwa, wato shi jinjiri ɗin wanda ake halitta a ciki. Ana buƙatar zinc domin samar da lafiyayyun ƙwayoyin halittar ƙwaƙwalwarsa, shi ma kuma yana taimakawa again wajen kaucewa haifo yaro mai naƙasa kamar irin su, saboda shi ma ‘ya'yan kabewa ɗin again yana ƙunshe da wani nau'i ɗan kaɗan na folic acid wanda zai sa a kaucewa haifo yaro mai tsagaggen leɓe ko mai yagaggen dasashi, wanda irin za a ce daga an haifo shi ɗin nan ko sai an masa aiki an yi sauransu dai. So in ana cin irin wannan za su taimaka wajen kaucewa haifo yaro mai naƙasa. Sannan rashin cin waƴannan abubuwa, wato zinc da folic acid, yana sawa a sami matsalar da muke cewa wato hydrocephalus. Hydrocephalus za ta iya yiwuwa a samu ruwa ne yake accumulating ya taru, wato wannan ruwan dai da ake cewa cerebrospinal fluid na cikin wanda yake ƙunshe a cikin meninges, wanda laka da ƙwaƙwalwa suke ninƙaya a cikinsu, wato akwai shi a cikin ƙoƙon kai, cranial cavity, da kuma cikin meninges na laka. Saboda haka wannan ruwan sai ya accumulating lokacin da ake halittar yaro, sai ya taru yayi yawa idan ba a cin folic acid da kuma zinc.
Wato wanda ake samun su a cikin korayen ganyayyaki da man kifi da kuma ‘ya'yan kabewa, har da irin su agushi, duk za su iya shiga ciki. So idan wannan ruwa ya taru a ƙoƙon kai tun yaro yana ciki, zai ba ƙwaƙwalwar pressure ta daban, sannan za a haifo shi da ƙaton kai na ban mamaki, wanda shi ma ka ga naƙasa ce kenan. Amma idan ana bin wannan shawarwarin, to in Allah ya yarda wannan ruwan ba zai taru ba, kuma zai zamo mai basira, mai hikima sosai. Bayan haka akwai kuma cin abin da ya shafi ‘ya'yan itatuwa irin su ɗinya, agwaluma, apple wato tuffa kenan, da su mangwaro, su kanya, saboda suna ƙunshe da vitamins masu yawa, more especially vitamin C da vitamin B ma akan samu a cikin wasu daga ciki. Wa'innan suna taimakawa suma wajen samar da yaro lafiyayye, a haifo shi ba naƙasa, kuma mai kaifin ƙwaƙwalwa, mai basira sosai. Saboda haka idan har ta kiyaye cin waɗannan abubuwa, to in Allah ya yarda za a samu abin da ake nema, za a kaucewa wannan irin naƙasa kala-kala da ake haifo yaro da ita. Sannan daga cikin abin da za a iya kaucewa idan tana cin irin waɗannan abinciccika da muke faɗa, za a iya kaucewa anencephaly, wato matsala ce wacce za a haifo yaro da ita, wanda yawanci ƙwaƙwalwar takan zo a buɗe, ya mutu kafin haihuwa ko kuma immediately bayan haihuwarsa zai iya zamowa a mace. Sannan idan tana cin, daga cikin abincin da za mu ƙara ba da shawara a kai shi ne ta dinga cin abin da muke cewa whole grains, wato abinciccika da suke irin su tsaba wanda ba a surfa ba, kamar irin su dawa, gero, masara in son samu ne waɗanda ba a surfa ba, ko alkama, akwai suna nan kala-kala dai. So in tana cin irin waɗannan za ta samu fiber, suna ƙunshe da abubuwa iri-iri. Fiber ɗin ita ma tana da matuƙar muhimmanci a wannan. Sannan akwai sinadarin selenium da iron da magnesium duka a cikin wannan abun na abinciccikan da ba a surfa ba, kamar irin su gero, su dawa da makamantansu dai, su masara, duk tana ciki, tana cin wannan whole grains ɗin, to za ta samu wannan sinadarai na selenium da iron wanda za su taimaka, more especially a cikin sati na 3 zuwa na 4 da sati na 5. Sati ukun nan, a lokacin nan ake they are critical period, lokaci ne masu matuƙar muhimmanci wajen halittar ɗan tayi. To idan da yake ciki, idan tana cin waɗannan abubuwan, zai zamana za a kaucewa haihuwar yara masu naƙasa, sannan za a haifo yara masu kaifin ƙwaƙwalwa. Saboda haka whole grains suna taimakawa. Blackberry ita ma tana taimakawa a wannan fagen. Mun ambaci ƙwai kwanakin a ‘yan mintunan da suka gabata, amma kuma abin da ya dace a ƙara sani game da shi ƙwai ɗin shi ne in tana ci, domin shi yana ƙunshe da vitamin A, vitamin B2, B6, B12, vitamin D, vitamin E da phosphorus da selenium da zinc, wanda waɗannan su ne abubuwan da suke taimakawa a haifi yaro mai hikima, mai hazaƙa, mai kaifin ƙwaƙwalwa. Amma idan ya zamana babu waɗannan abubuwan, to za ka ga gaskiya sai abin da hali ya yi, za a iya haifo yaro ko mai naƙasa ko mara gane bayani, mai raunin hankali, mai dalalar da yawu da makamantansu dai. So yana da kyau mai ciki a watan farko ta ci waɗannan abinciccika da muka ambata, in dai tana son ta cimma wannan manufa ta haifo yaro mai hazaƙa, mai basira. Bayan wannan kuma abubuwan da za ta ci wanda ga su nan mun faffaɗa, akwai dairy foods, su ma suna taimakawa. Dairy foods duk abin da ya jiɓanci irin su madara haka, abinciccikan da aka yi da madara, su ma suna taimakawa domin akwai calcium isasshiya a ciki, akwai vitamin D, akwai vitamin A, akwai selenium ɗin shi ma. To waɗannan vitamin D, A da selenium da calcium suna taimakawa wajen inganta rufin ƙwaƙwalwa ta yanda Ƙoƙon kansa zai ba da kyakkyawar kariya tun yana ciki, zai taimakawa wannan amniotic fluid da yake ba shi kariya, to shi ma zai ƙara kariya, sai ƙwaƙwalwar ta sami sakewa sosai lokacin da ake halittarsa a ciki. Wannan zai sa ta ƙosa, ita ƙwaƙwalwar ta zamo ta samu quality mai kyau, ta yanda in aka haife shi daga ya fara girma zai fara ba da mamaki wajen hikima da fasaha da hazaƙa, kuma ga shi lafiyayye babu naƙasa. Duka ana samun wannan idan akwai isasshen calcium da vitamin D da vitamin A da selenium da zinc da folic acid. In akwai isassu a cikin abincin uwa lokacin da ciki yake ɗan wata ɗaya, to gaskiya za a sami irin wannan fa'ida mai yawa. Sannan baya ga abinciccikan da muka faɗa, akwai wake. Wake shi ma yana da matuƙar muhimmanci domin akwai iron a ciki baya ga protein. Yana da protein kuma akwai wannan iron. Iron ɗin nan da shi ake haɗawa a halittawa yaron da yake ciki erythrocytes da leukocytes da platelets, more especially dai erythrocytes ɗin. So idan ya sami lafiyayyun erythrocytes tun yana ciki, wannan zai ba da damar a sami proper supply na oxygen ga sauran sassan jikin immediately daga zarar an haifo shi ya fara numfashi na farko da zai ja zuwa illa masha Allah, to za a dinga samun proper supply na oxygen zuwa ga ƙwaƙwalwa, wanda wannan zai sa yaro yana girma ƙwaƙwalwarsa tana ƙara bunƙasa, ita ma tana girma, tana ƙara samun quality da lafiya saboda tana samun enough supply na oxygen. So to wake kenan. Bayan waɗannan abinciccika akwai abubuwa kuma da ya kamata mai ciki ta bar su domin cimma wannan manufa ta haihuwar lafiyayyen yaro kuma mai basira mai hikima a wata na farko ɗin dai da muke magana. Abubuwan da ya kamata lallai ta bar su a wannan wata na farko sun haɗa da abin da ya shafi hayaƙin taba. Dole ya zamana mai ciki ba ta shan taba kuma ba ta zama gun da za a sha. Ko da ba ta shan taba, in tana zama gun da ake sha ana yawan busa mata hayaƙin tana sheƙa, wannan zai sa ta sami yaro mai naƙasa ko kuma ta yi ɓarinsa ko kuma a haifo shi ba naƙasa amma ya zo dolo, mara wayo, mara hankali, ta yanda yara ƙanana sa'anninsa sun fi shi hankali, sun fi shi wayo nesa ba kusa ba, kuma ya zo ya kasa gane karatu. So duka hayaƙin taba ga mai ciki yana sawa a samu wannan irin matsala ɗin saboda yana ƙunshe da sinadarin nicotine. Shi wannan nicotine zai iya shiga ya yi interfering da halittar neurons na ƙwaƙwalwar yaron da ake yi. Idan ya wannan interfering sai ya hana su su zamo masu quality, shi kenan ya samo naƙasa ɓoyayya. Meye naƙasa ɓoyayya? A zahiri in an haifo shi za a gan shi ƙalau, ga shi hannuwansa biyu, ‘yan yatsunsa cif, komai daidai, idanuwansa normal, komai nasa daidai, amma daga can cikin ƙwaƙwalwarsa akwai naƙasa. Meye naƙasar? Shi ne neurons na ƙwaƙwalwarsa da sauran ɓangarorinta irin cerebellum nashi da sauran dai sassan ƙwaƙwalwa da midbrain duka za su zamo ba su da quality ta yanda ba za su yi aikinsu yadda ya dace ba. Za ka gan shi ɗan shekara 10, bayan an haifo shi ya shekara 10, amma hankalinsa na ‘yan shekara 5 ko makamantan wannan. Ka ga shi ma wannan wani nau'i ne na naƙasa wanda rashin samun wato samuwar wannan hayaƙin tabar a cikin uwa tana sheƙa lokacin da ciki yake ɗan wata ɗaya zai sa a samu wannan matsala. Sannan dole ta bar shan abin da ya jiɓanci Nescafe. Nescafe bai dace ga mai ciki ba, more especially wata ɗayan da muke magana, wato watan farko. Idan tana shan Nescafe a wannan wata, shi ma zai iya ba da matsala ta hanyar samun yaro mai naƙasa ko kuma mara basira da makamantansu dai. Sannan ta kauce wa abin da ake cewa processed foods in dai da son samu ne a wannan watan na farko, kamar irin kayan gwangwani. Maimakon ta sha mangwaron kwali, zai fi kyau ta sha mangwaron da aka tsinko daga jikin bishiya. Maimakon ta sha lemon kwali, zai fi kyau ta sha lemon itace wanda aka tsinko daga bishiya aka wanke ta sha. Maimakon Ta sha sauran irin abinciccikan kwali, ta ci kamar irin su kifin gwangwani. Zai fi kyau ta ci kifi wanda aka kamo daga ruwa, kuma ruwan ba na teku ba, ta ci lokacin da cikinta yake ɗan wata ɗaya. Maimakon ta ci irin su dukkanin irin wannan ‘ya'yan itatuwan da ake na gangan wanda ake zuba su a kwali. Abin da ya sa na kira su na gangan, ana yin amfani da esters ne kawai a sa wa wani juicy ƙanshin ayaba, sai ka ɗauka kamar ayaba kake sha, wanda ba zai baka sinadarin da ake samu a cikin ayaba ta gaske ba. Ko irin ruwan da za a yi a cikin kwali a kira shi lemo, a sa masa ƙanshin abarba, ta yanda in kana sha kawai za ka ji kamar abarba kake sha. So dole sai mai ciki ta kaucewa irin waɗannan kayayyaki na kwali na ƙarya wanda ba haƙiƙanin abarbar ce ba. Kawai flavour ɗin abarba ne yake da shi, ɗanɗanon abarba ne aka ƙera shi a laboratory aka zuba a ciki. Saboda haka idan tana shan wannan kayayyaki na kwali, ba za su biya mata buƙatar da ‘ya'yan itatuwa za su biya mata ba, kuma ba zai hana ta ta haifo yaro mai naƙasa ko mara basira ba. Saboda haka wannan kayayyaki na kwali duka gangan ne gaskiya, ta samu ‘ya'yan itatuwa na gaske wanda aka tsinko daga itatuwa ta sha. Sannan shan alcohols ya kamata mai ciki ta bar shi, more especially a watan farko, ba kuma watan farko kaɗai ba, har ma ta haife cikinta in son samu ta bar shan alcohols. Alcohols ɗin nan sinadarai ne ake samun su a cikin abubuwa da yawa, amma akwai su a cikin giya, ko kuma alcohol ne ma zalla ya samar da giya. Saboda haka shan giya lallai lallai zai ruguza tsarin ciki, zai ɓata halittar ɗan tayi, zai sa a haifo shi da naƙasa, ko a haifo shi mara basira, ko a haifo shi kuma ga naƙasa ɗin, ga rashin basira, ga shi ina da rana da yawa. Saboda haka dole ne mai ciki ta bar shan giya ko kuma yawan sheƙar warin giyar ma. Haka zalika turare masu alcohols da yawa a cikinsu, zai yi kyau mai ciki ɗan wata ɗaya ta daina sheƙar irin wannan kalar turaren. Zai fi kyau ma gaba ɗaya turare ma in ta bar shi ba komai, zai fi kyau, don yana da haɗari ga cikin da ake halittarsa a wata ɗaya. Amma idan kamar irin su air fresheners ne wanda ba wani ƙarfin hawaka suke da shi ba, kuma most of them air fresheners ba sa ƙunshe da alcohol ɗin, so wannan ba komai da ƙanshin ɗaki na air freshener. Amma irin turarukan nan masu ƙarfi, masu alcohol da yawa, yana da kyau mai ƙaramin ciki, mai yaron ciki, ma'ana ɗan wata ɗaya da makamancinsu, ta ƙaurace musu. Ba kuma wata ɗaya kaɗai ba gaskiya, duka ma throughout the first trimester ɗin, wato kamar sati 12 na ciki ɗin zuwa sati 13, wata 3 kenan dai approximately. Wannan wata ukun farko na ciki shine lokaci mafi mahimmanci, shine lokaci kuma mafi haɗari, domin a cikinsu ne ake halittar yaro tun daga satin farko zuwa sati na 13. Idan za a samu matsala ta naƙasa ko ta dolanci ko ta rashin hikima da rashin basira, a wannan sati 13 ake samun matsala. Idan kuma za a haifi lafiyayyen yaro mai hikima, mai hazaƙa, mai cikakkiyar lafiya, mai basira sosai fiye da ta sa'anninsa, to shi ma a wannan sati 13 duka a nan ake samu, daga sati na ɗaya, na biyu har zuwa sati na 12 ko ma na 13, a nan ne ake samu, kuma shi ne lokacin da ake kira da first trimester, kuma shi ne most critical period na ciki. Ba lokacin da ya kai shi muhimmanci, kuma a cikinsa ne ake shan folic acid ɗin ya yi amfani. Amma ka ga kenan zuwa wannan abubuwan da mata sukan yi, su ce in sun samu ciki ba za su je awo ba har sai cikin ya daɗe sosai, ya kai watanni, wai su hikimar su don kar su sha jaurar zuwa awo da yawa. Gaskiya wannan ba hikima ba ce, saboda idan ya riga ya wuce wannan wata ɗaya, ya shiga wata na biyu, ya wuce wata 3, to dukkanin matsalar da za ta faru fa ta riga ta faru. Kuma dukkanin wata dama ta a samo irin wannan dabarun da muke faffaɗa na haifo yaro mai basira, mai hikima, to duk wannan damammakin sun wuce. Saboda in folic acid ɗin ne ma dai A lokacin amfaninsa in akwai ma kaɗan ne, saboda an riga an gama halittar ƙwaƙwalwa a lokacin nan, an gama halittar laka, kuma in za su rufe sun rufe, in za su buɗe sun buɗe. Zai zama kamar an makara kenan idan ana shan sa. In ta ce za ta je awon ciki na farko bayan wata ukun ciki, to gaskiya kamar akwai makara. Zai kyau ta je tun wuri, saboda a lokacin an gama halittar muhimman abubuwa, kuma ko da ba a ƙarasa halittarsu ba ma, to in za su samu matsala sun samo, kuma yana da wahala ta gyara. Wannan shi ne abinciccika da shawarwarin da za mu ba mai ciki a watan farko, kuma a biyo mu a wata na biyu. Insha Allahu muna nan tafe da abubuwan da za mu ba ta shawara na abinciccika da abubuwan da za ta yi da wanda za ta bari a cikin wata na biyu na ciki, wato daga sati na 5 kenan zuwa sati na 8. Insha Allahu a shi za mu tattauna zama na gaba. In dai mai ciki ta biyo mu tun daga wata na ɗayan nan har zuwa wata na 9, to insha Allahu za ta gode Allah game da abin da za ta samu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.